Ta'ala ya ba mu ikon zuwa wannan makaranta da ɗan uwanmu ya assasa, da kuma wannan studio. Shi ma na sha ganin mutane da dama ana activities masu amfani. Ko recently ina ga kamar Dr. Jale ya zo ko?
Eh, ƙwarai, da shi da Malam Daura.
Yau wato duka na gaggani cewa sun zo, na ga hotuna ɗin. To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Sheikh.
Nasiha ta ga iyaye da ake asasa mana irin waɗannan makarantu ɗin, duk inda za mu kai yaro ya karatu, duniya ta canja. Ka kula inda za a koya wa yaron ka karatun addini. Mafi muhimmancin karatun Qur'ani, karatun addini a ƙarancin shekaru ga yaro shine haddan Qur'ani. Mafi muhimmanci a ƙarancin shekaru, saboda iya taimakawa wajen ba wa yaro shiriya, yana kuma buɗe ƙirjinsa na sauran ilmumuka su shiga da sauƙi. Ilimi na biyu bayan na addini, a koya wa yaro ilimi na zamani, ya iya rubuta lissafi, ya san abubuwa na kimiyya. Ko da mutum ba wai zai karatu ne mai zurfi ba, samun foundation iya da muhimmanci.
Zai taimaka.
Zai taimaka. Nakan ce mafi kankanta, idan rayuwa ta kuntata ga mutum, in dai da hali, kada ya karatun ƙasa da secondary school. Amma an samu daman yin digiri, babu laifi. In bai yi ba, mafi kankanta secondary ya taimaka mu iya rubutu, mu iya karatu. Ko kasuwa muka shiga, za mu shiga dai da ɗan wayewa.
Kwarai da gaske.
In noma za mu yi, za mu da ɗan wayewa, za mu karanta, za mu rubuta. Wannan iya da muhimmanci. Na uku, inda za a koya wa yara ɗabi'u na ƙwarai. Ɗabi'un nan wani lokaci sun mafi ilimin muhimmanci.
Allahu Akbar.
Ɗabi'u idan yaro zai koya, min babil misal, mu duba fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ko da hadisin da ke sahiha na 45 cewa yi: "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Duka hikiman aiko shi, yace shine don ya karantar da mu kyawawan ɗabi'u. Backbone ɗin aiko shine ya karantar da mu ɗabi'u na ƙwarai. Wannan ke bayyana ashe hikimar aiko shi ma don ɗabi'un ne. Mu inda za a koya yaran mu kunya, a koya musu gaskiya, riƙon amana, tausayi, girmama na gaba, irin kalmomi da ya dace su yi aiki da su da wanda bai dace a ji a bakin ɗa na ƙwarai ba, duka akwai su. Hatta kalmar da zaka zaɓa ka yi magana, akwai kalmar da almajiri zai aiki da ita, akwai wanda kuma ɗan tasha zai aiki da ita. In aka ji kalmar ɗan tasha a bakin almajiri, ga jana uzu billahi, me da malam da faɗan wannan kalma? Saboda hatta kalmomi a society, in kai almajiri ne mai tarbiya, sai ka tantance wacce za ka zaɓa, wacce ce ba za ka aiki da ita ba. In wani ya faɗa ba matsala, amma kai in ka aiki da wata kalma, to matsala ce.
Saboda daraja.
Saboda darajarka da kuma abin da kake wakilta na al'umma da kuma abin da kake ɗauke da shi na ilimi. To muna farin ciki da irin waɗannan makarantu da ake karantar da mu 'ya'yanmu irin wannan.